Ita dai sana'ar cinko sana'a ce wacce ta samo asali tun zamanin iyaye da kakanni. Shi yasa a yau a cikin sashen namu na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashen nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure kaya da masu buƙata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Muka mai wani dan matashi mai sana'an cinko. Shi dai Malam Hayatuddin Usman dan matashi ne wanda ya kammala karatun digirinsa, kuma hakan bai sa ya zauna yana jiran aikin gwamnati ba, sai ƙirƙiri sana'an yin cinko wanda aka fi sani da aikin sama, inda ya shaida wa sashin Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ya samu da alfaharin da yake da wannan sana'ar. Ga yadda zan tamu da shi ta kasance.
Sunana Hayatuddin Usman.
To, wannan wani sana'a kenan, Malam Hayatu?
To, alhamdulillah, wannan sana'ar da nake na ɗinki ne, amma ni design nake yi wanda ake ce ma aikin sama.
Menene bambancin wannan sana'a naku da na shi aikin sama da kuma su teloli masu ɗinka?
To, a gaskiyar magana dai sana'ar kusan duk tafiya ɗaya ce, saboda duk tana cikin ƙarƙashin sana'ar ɗinki ne. Shi tela zai yanka ya haɗa, mu kuma mu ne muke kwalliya a gaban riga na maza da na mata. Ba da bambanci, mu muna yin design ne, su kuma suna ɗinkawa.
Yaya aka yi ka tsinci kanka a wannan sana'ar na aikin sama?
To, alhamdulillah, a gaskiya wannan sana'ar ne da nake da ka same ni ina yanzu ba ita na fara ba. Kusan shekara 20 kenan nake yin phonics wanda ake cewa phonics. Daga baya ne na koma cikin wannan sana'ar da nake ciki da yardan Allah.
Menene bambancin shi phonics ɗin da wannan aikin sama?
Bambancin da mashin ɗin kala kala ne. Wancan sunanta phonics, yanayin aikin ba ɗaya ba ne. Wannan ita kuma ana ce mata aikin sama. So tana ƙarƙashin duk dai design ne ake ce musu, amma wannan ita yayar cinko ce, a ko take kira ake ce ma cinko, aikin ƙasa kenan. Ita ko wannan ana ce mata aikin sama.
Menene bambancin shi da aikin hannu?
Akwai bambanci sosai. Aikin hannu shi da zare da allura ne ake ɗinka da hannu, wannan kuma mashin ne yake sauƙaƙawa, sai dai mu kawai mu dinga juya sitiyari a ƙasa kamar yadda ake tuƙa mota.
Yaya aka yi ka koyi sana'ar?
To, gaskiya alhamdulillah dai, kamar yadda na gaya maka a baya, tun shekara alif na 2000 na koyi wannan sana'ar a layin Shaba, Phoenix kenan. Bayan na kasance na yi ɗan tafiye-tafiye da dama, na je Nijar, daga baya na je Algeria. A can na haɗu da wani mai gida na ɗan Ghana, shi ma ɗan Kano ne, shi ya koya min wannan sana'ar da nake.
Matakan da ka bi ne wurin koya?
Eh, akwai matakan, amma dai matakan ba wasu da yawa ba ne dai gaskiya. A taƙaice dai, saboda ina da ra'ayi kuma ina so, shi yasa ban wani daɗewa ba, insha Allah na iya.
To, kai ka kai shekara nawa, tunda yanzu gashi na ga ka buɗe naka wurin da kake cin abinci?
Shekara 7 kenan dai a taƙaice.
Shekarun da kai, akwai waɗanda kai ka koya musu?
Akwai mutum biyu. Ɗaya ba ɗan garin nan ba ne, ɗan Oyo State ne, so yanzu yana ma can Oyo, ya iya ya koma can yana aikin shi. Ɗaya kuma ya iya ya zama gwani, sannan daga baya samu aikin NEPA, yanzu haka yana NEPA, yana karatu, yana aiki da NEPA.
Wanda wannan sana'ar na aikin sama, akwai wani abin da kake yi ne?
Eh to, bai wuce karatu gaskiya. A fannin
Yaya ake ka haɗa wato taura guda biyu a baki, ga karatu ga kuma aikin shi wannan sana'ar hannu?
Sa kai ne kawai, saboda Hausa sun ce taura biyu ba ta taunuwa, amma ni ga dai shi ina tauna ta gaskiya. Na sa kai ne, ina karatu na, kuma in na dawo makaranta sai in zo in ɗan taɓa ɗan rura abin da za mu ci.
So wasu ma suna ganin fa kamar wannan sana'ar hannun sana'a kamar wani ɓata lokaci ne, tunda suna karatu, daga zarar sun gama za su samu aiki da gwamnati. Me ya ja hankalinka kai ka ga kawai bari ka haɗa abin guda biyu?
To, gaskiya ya danganta. Yawanci wanda kaga matashin da bai wata sana'ar hannu kawai sai dai makaranta, a tunanina dai yana ga yana da mataimaki ne wanda yake biya ya ɗauke mai nauyin komai na harkar makaranta. Amma idan baka da shi, ai dole kai zaka nema, kai zaka biya ma kanka komai kuɗin makaranta. Ina ganin dole ya kamata ka ɗan nema abin da zaka gwama da shi bayan karatu. Eh to, da wannan dan wannan gaskiya wasu za su gama karatu su ta zama sanadiyar ba su da sana'ar hannu da suka yi tun da zai zama na kuma su zo su ya zama ba sana'a, ga sun gama karatun suna ta faɗi tashi kuma ba aikin hannu. In dai kana son sana'an ba, ko da ka yi karatu za ka iya ka mai da shi na zamani, saboda yanzu komai yana tafiya da zamani ne. Za ka iya yau da ilimi, saboda kana da experience na aikin sana'an da kake ne yau da gobe. So ba shekara ɗaya ba shekara biyu ba, akwai yadda za ka bi ta hanyoyin da za ka faɗaɗa ka expanding ɗin shi ta zamani ya canza akan inda ake na iyaye da kakanni.
To, shi ɓangaren wannan aikin sama, kuna ƙoƙarin zamanantar da shi ne koko dai tunda ai sana'a ne na iyaye da kakanni kuna nan a da?
Eh to, dama shi ta wannan sana'ar da muke ci ina ganin zamani ne, ba wai tun da da can ba ne akwai ta gaskiya. Da da can dai cinko ne wanda na gaya maka, wata ƙaramar mashin da ake ce ma aikin ƙasa, yanzu sai daga baya wannan ta zo. So ita wannan dai kawai na zamani ne dama. To ba wani dai abu da muke canza, sai dai kawai mu ci gaba da aiki insha Allah.
Akwai ƙalubalen da ka fuskanta na rayuwa daga lokacin koyon wannan sana'ar da yanzu gashi kai mai gidan kanka ne?
To ba a rasa ƙalubale, kasancewar duk sana'ar da zaka yi akwai ƙalubale da za ka ɗan fuskanta na yanayin zamani ya canza. Maybe lokacin da ake yayin aikin wani lokaci zai zo ɗan yi ƙasa, sai wani ɓangaren ya ɗauka, daga baya kuma aikin ya dawo, ko kuma na kwastomomi haka da su kayan aiki da zare za ga an rage mai yawa, gashi an ƙara kuɗi dai, komai dai ya canza da yanayin dai ƙasan dai, sai addu'a dai, sai godiya. Amma ƙalubale kam gaskiya ba a rasawa a kowane sana'a da mutum yake yi.
Alfanu ka samu wanda kake alfahari da shi da wannan sana'ar?
Gaskiya lamba ɗaya dai shine zan ce kamar yadda nake ɗaukan nauyin kaina na karatu, na fara gashi tun daga jami'a, yanzu ina ajin ƙarshe da yardan Allah ne nake ɗaukan nauyin kaina, biyan kuɗin makaranta da duk wasu abubuwa da ya taso na harkan makaranta da shi nake yi, alhamdulillah.
Masu kallo da saurare wasu za su so su ji kakan samu kamar nawa a kullum da wannan sana'ar?
To gaskiya ya danganta, akwai ranar da mutum zai tashi zai samu ₦3,000, wata rana kuma ƙasa da haka, wata rana kuma yana fin sama da haka. Ya danganta da yanayin aiki da ya zo a rana.
Menene yasa ake ganin mafi yawa daga cikin masu aikin hannu suna da yawa, irin abin da ake cewa a kawo wato aiki ba tare da an samu akan lokaci ba, ko wani abu mai kama da haka?
Eh to ni a abin da na ɗauki yawa gaskiya a jikin tela ne ko mai aiki. Gaskiya in kana da irin wannan ra'ayin ko yaya za ka yi shi, amma in dai baka da shi ba wani yawon da za ka yi wa mutane gaskiya.
Da za ka ba 'yan uwanka matasa shawarwari waɗanda ke zaman gida babu sana'a akan mahimmancin sana'ar, wani shawara za ka ba su?
To kamar yadda ka faɗa, gaskiya sana'a dai abu ce mai muhimmanci wanda zai ba wa namiji ko mace damar dogaro da kai, ba sai ya dogara ga iyayen shi ko wani 'yan uwan shi ba, zai iya ma kanshi komi. Amma abu na farko, ƙalubale na farko, gaskiya ina ganin ni gwamnati zan ba shawaran da su taimaka ma matasa. Wasu da dama jama'a, wasu zaka matashi na da fasaha, yana da ilimi na yin wani abu, amma kasancewar bai da mataimaki, so gwamnati ba su damu da su shiga lamarin su ba, za ga mutum ya kasa ci gaba. Wani lokaci ko mutum yana da sana'ar da yake da ɗan shi abu, jari zai zo ya ƙasa, amma gwamnati ta yi ko in kula da ko a bashi jari, ko da bashi ne ya dinga biya a hankali don ya taimaka ya miƙe akan sana'ar shi. So a taƙaice dai sana'a dai abu ne mai muhimmanci, yana da kyau a ce duk wani mutum da yake namiji ko mace mai hankali ya kamata ya je ya koya saboda ya samu ya tsira da kanshi da rayuwar shi insha Allah.
Ƙarshe ga ka a cikin shirin Gari Ya Waye, ya kake ji?
To gaskiya alhamdulillah na ji daɗi sosai, kasancewar wasu za su gani kuma su ji yanayin yadda sana'ar namu yake da kuma shawarwarin da na ɗan ba wasu. Na ji daɗi, na gode. So ni ma yau na shiga cikin tsarin ku na Gari Ya Waye na DITV Kaduna.
Ina sauran matasan da ke kammala karatu suna jiran aikin gwamnati? Lalle wannan babban ƙalubale ne gare ku. Da fatan kuma za ku jajirce ku rungumi sana'a domin kuma ku tsira da mutuncin kanku. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye dukan.